Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 47, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Intisar ta ji shirin ya yi yawa, wata zuciyar ta ce ta leƙa ta ga ko yana falon. A hankali cikin sanda ta isa bakin ƙofa, ta ɗan buɗe labulen a hankali tana leƙensa. Shi ma ya juya kenan yana kallon ƙofar ɗakin, zuciyarsa na son ya shiga. Suka haɗa ido ta saki labulen da sauri, ya murmushi bai dai ce komai ba. Ganin zuciyarsa ta kasa haƙura da shiga ɗakin kuma baya so ya shiga, ya sa ya miƙe da sauri ya fice daga falon ya sashinsa. Ko da Inna ta shigo falon tana kiran Intisar ta fito ta ci abinci da zafinsa. Da sauri ta fito kamar jira take, ta ga Inna kaɗai ne zaune a falon. Ta ce, "Wani kika girka ma?" Inna ta ce, "A'a, Aliyu ne ma." Intisar ta ce, "To ina yake?" Inna ta ce, "Ai ni da kaina na kai masa, yana kwanciya a ɗakinsa, yaron kirki." Intisar bata ce komai ba, ta ɗauki furen da ya rage da ya rufe ta shiga sha. Inna ta ce, "Ke dai kin banu da kwaɗayi, naki ne?" Ko kallon sa ta Intisar bata yi ba, ta shanye ta ajiye kofin, sannan ta fara cin abincinta. Ta gama cin abincin kenan Khadija ta shigo ɗakin ta ce, "Wai na furar Ali?" Inna ta ce, "A gata nan ta shanye." Khadija ta yi tsaki ta juya ta fice. Ƙarfe 9 Intisar ta yi ma Inna sai da safe ta sashen su. Har ta wuce ɓangaren sa Aliyu ta dawo tana leƙe ko yana nan ko ya tafi. Ita dai bata ga alamar ya tafi ba kuma bata ga alamar yana nan ba. Ta ƙarasa bakin ƙofar a hankali da yake ba su kunna wutan wajen. Ta durƙusa tana lalube ko za ta ga takalmin shi. Daidai nan aka buɗe ƙofar, Haisam ya fito. Daga ita har shi sai da suka tsorata, shi Aliyu ma na kallonta daga bayanta ya fito daga ɓangaren hajiyarsa kenan. Haisam ya ce, "Me yake yi a nan?" Intisar ta ji kamar ta nutse wajen dan kunya. Ta fara kama kama. Haisam ya dariya ya ce, "To ai baya ciki, ya fita, sai dai in za ki shiga ki jira shi." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wayyo ni ya Haisam, abuna ne ya faɗi nake nema." Bata jira me zai ce ba ta juya da sauri, zuciyarta a dagule za ta bar wajen. Ta kusa cin karo da Aliyu da ke tsaye har lokacin yana kallon ta. Gabanta ya mugun faɗuwa, ta bi gefensa da sauri za ta wuce ya riƙo ta. Haisam dai ya yi gaba abinsa yana dariya. Ta buge masa hannu ta ɗaure fuska ta ce, "Me haka malam?" Dariyarsa mai kyau ya sannan ya ce, "Me yake buƙata daga gare ni da kika biyo ni?" Ta fashe da kukan takaici ta ce, "Wa ya biyo ka? Allah ya isa na. Da Allah ka sake ni na wuce. Dan na zo neman abuna shine na biyo ka." Dariya ya dinga yi har ta buga bango ya ce, "Ai ni ne abin naki, ni kika zo nema, na tabbata kuma na sani." Ta fusge hannunta za ta bar wajen, ya saurin riƙo ta ya buɗe ƙofar falon ya ja ta suka shiga. Kuka sosai take yi kuma na takaici. "Ka ƙyale ni, ba na son haka." Ya murmushi ya rufe falon da key ya ƙaraso bayanta. Ya tsaya a hankali ya ce, "I'm sorry Fatima, ba na jin daɗi," sai kuma ya shiru. Ta juya ta ce, "Ka buɗe min ƙofa in fita na ce maka." Bai ce mata komai ba ya ɗauke ta sai bedroom ya ce, "Ki bari in gaisa da yarana." Kuka ta dinga yi tana jin haushin kanta, ita kam har ga Allah ganin ta kawai ta yi a bakin ƙofar bata sanya aka yi ba. Ya rufe ƙofar ɗakin ya zauna da ita kan gado yana kallon ta, ya durƙusa gaban ta ya ce, "Lokaci ya yi da ya kamata mu fahimci juna, Fatima." Cikin tsawa ta ce, "Wace Fatima kuma? Ka buɗe min ƙofa na ce in fice daga ɗakin nan." Ya murmushi ya kau da kansa ya ce, "Okay," sannan ya miƙe ya buɗe mata ƙofar ɗakin da sauri ta fita. Ya bi ta a baya ya buɗe mata na falon ma ta fice, sannan ya mayar da ƙofar sai ya rufe. Ko barin wajen bai yi ba ta fara buga ƙofar da sauri. Ya buɗe mata, kallonta ta shigo falon da sauri ta ce, "Momi za ta gani." Ya ce, "A ina?" Ta ce, "Wucewa take." Bai ce komai ba ya zauna kan kujera, ita kuwa tana tsaye bakin ƙofar sai leƙe take. Ta kai minti kusan 10 a haka sannan ya ce, "To ki zauna mana." Ta juya ta galla masa harara ta ce, "Ina ruwanka da tsayuwata?" Ya murmushi ya ɗauke kansa, bai sake cewa komai ba har ta gama tsayuwarta ta buɗe ƙofar ta fice. Ya sauke ajiyar zuciya.
Shi kam ba zai iya tsayawa roƙon ƙaramar yarinya nan ta koma gidansa ba ta ci gaba da raina shi. Duk da abin yana damunsa, amma ya gwammace ya yi ta damunsa ɗin. Kullum sai Aliyu ya zo gida da daddare duk dan saboda Intisar, amma baya nunawa. Ita kuwa idan bata gan shi ba har bata jin daɗi. Ta yi ta sintirin zuwa gun Inna kenan, ta rasa me ke damunta kan Aliyu. Gashi ko sun haɗu kallon arziki ba ta yi mishi bare gaisuwa, shi kam sai dai ya bi ta da kallo. Tun ran da Inna ta mata maganar koma gidanta ta balbale ta da masifa, bata sake yi mata ba. Cikinta ya shiga wata na shida, amma babu mai yi mata maganar koma gidan mijinta. Yau tana zaune a falo Inna ta shigo da daddare. Inna na bakin famfo tana wanke robobinta, ya zauna yana kallon Intisar da ke zaune tana shan kankana. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta, ya sauko gabanta ya zauna yana kallon ta. Ta yi kamar bata san da shi ba tana ta shan kankana. Ya shafa cikinta, ta buge masa hannu ta ce, "Me haka?" Bakinsa ya ɗaura a kan nata yana kallon cikin idonta, gabanta ya mugun faɗuwa. Ta rufe idonta da sauri, ya shiga kissing ɗinta. Ta yi baya za ta faɗi, ya tallafo ta da sauri sannan ya kwantar da ita a hankali. Nan fa ta kasa hana shi, ganin idan ya ci gaba da hakan ba zai iya haƙura ba ya sa ya ɗago yana kallon ta da ƙyar ya ce, "Fatima." Ta ɗaga kai tana kallon shi ita ma da ƙyar, don gaba ɗaya yanayinta ya canja. Ya kau da kai ya ce, "Me yasa kike wulaƙanta ni haka? Ni ne kike cuta ta?" Ta yi tsaki bata ce komai ba, ya yi gaba. "Ki yi haƙuri, ki koma ɗakin ki, ni na yi miki alƙawarin ba za a sake jin kanmu ba." Ta ce, Ai ba ni kaɗai ba ce matarka da za ka damu kanka a kaina, kuma ni ba na son ka." Ya murmushi ya ce, "Ƙarya ki yarinya, ga so na nan ina hangowa a cikin idonki, ni dai ba na son ki, kawai dai ina buƙatar ki, amma zan yi ƙoƙari na ga na koyi son ki saboda yaranmu." Ta fashe da kuka ta miƙe tsaye tana kallon shi ta ce, "Ka yaudari kanka idan kai tunanin ina son ka. Uwar me zan yi da wanda baya ganin mahaifiyata da gashi ma tukunna? Na tsane ka Aliyu." Ta juya da sauri ta shige ɗakin Inna tana kukan takaici. Wai kawai buƙatar ta yake amma ba son ta ba. Dama ta san dai kawai don ya dinga biyan buƙatarsa ce kawai yake son ta koma gidan shi. Ya sauke ajiyar zuciya ya miƙe ya fita daga falon Inna. Inna ta ce, "Ina za ka?" Ce, "Ina zuwa Inna." Sashin su Intisar ya nufa ya sallama can ƙasa. Ihsan ta amsa, ya buɗe ƙofar ya shiga falon Momi. Na zaune tana ciyar da Ihsan, ya nemi gu ya zauna kansa a ƙasa ya gaishe ta, ta amsa da ƙaƙalau. Ya shigo na kusan minti 5 tana ta harkar gabanta. A hankali ya fara magana ya ce, "Wajen ki na zo Momi." Ba tare da ta kalle shi ba fuskar ta ɗaure ta ce, "Ni kuma?" Ali ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Dama so nake dan Allah ki taimaka ki yi ma Fatima magana ta koma ɗakinta dan za ta fi jin maganar ki." Momi ta yi masa wani mugun kallo ta ce, "Lallai ka cika mara kunya, ka san da wacce kake magana kuwa? To fice min a falo tun kan na baka mamaki." Ya sunkuyar da kansa ya ɗan yi murmushi babu yabo babu fallasa ya ce, "Ai dai dan Allah na ce." Cikin tsawa ta ce, "Ka fice min a falo tun ban je na haɗa ka da ubanka ba, da can ni na raba ku da zan haɗa ku yanzu. Lallai ka cika fitsararre mara tunani." Ya miƙe yana murmushi ya fice daga falon. Ta yi tsaki ta shige bedroom ɗinta ranta a ɓace. Sashin Inna ya koma, Inna na zaune da Intisar tana shafa mata bayanta. Wai zuciyar tana tashi. Daga bakin ƙofar yana kallon Intisar ya ce, "In har kika koma gidana to baki cika 'yar halak ba, ke ta zama gidanku. Cikin ma in kin ga ba za ki iya ba, kya iya zuwa ki zubar da shi yanzu." Ya ja dogon tsaki ya saki labulen ya juya ya gaba. Inna da ta kusa rufe baki ta miƙe da sauri ta bi shi ta ce, "Ka dawo ka bata takardar ta don uwarka, idan ba kaddara ba me zai kai ta auren mahaukaci?" Ya juya yana kallon Inna ya ce, "Sai dai in ku ne kuke hauka ba ni ba." Ya gaba abin shi. Intisar da komai nata ya tsaya cak, kasa cewa komai ta yi sai hawayen da take. Inna ta shigo ta ce, "La me abin kuka? Ki rabu da ɗan iska, wallahi na kashe auren ku yanzun nan, ya kuma ‘ya'ya kuma ki haife su ki bani na kai masa Ya ba su nono. Intisar dai bata ce komai ba, amma duk jikinta ya yi sanyi. Ta bar Inna na ta surutunta har kusan ƙarfe 10, sannan ta yi mata sai da safe ta yi ɓangaren su, jikinta a mace. Momi ba ta yi bacci ba, tana zaune a falo. Ta shiga ɗaki ta kwanta, ta lumshe idonta duk da ta san ba bacci za ta yi ba. Momi ce ta kira ta, ta fito falon ta zauna tana kallon ta. Momi ta ce, "Kina ji na, Fatima?" Ba haka nan Momi ke kiran sunanta ba, don haka ta nutsu tana sauraron me Momi za ta ce mata. Momi ta ce, "Duk me zan ce miki, amma a nan kar ki yi min musu, ya kamata ki bi umarni na." Kai kawai Intisar ta gyaɗa mata. Momi ta ce, "Ki shirya ki koma ɗakin ki gobe da safe." Intisar ta tsaya kallon ta da mamaki, nan da nan hawaye cika idonta, za ta yi magana Momi ta ce, "Ban san jin abin da za ki ce, ba dan ba na son ki na ce ki koma ba. Ki ba Fatima, sau biyu Alhaji yana min magana nake shawantarwa, don har cikin raina ba na son auren ki da yaron nan. Wadda yanzu ina da dalilin cewa ki koma ɗakin ki. Ki haƙuri kin ji, Intisar. Allah zai shige mana gaba, kuma ga matan gidan nan sai yaɗa ki suke a waje wai an sake ki. Hakan ne ma yasa Alhaji ya min magana na ce miki ki koma ɗakin ki. Idan lokacin haihuwar ki yayi sai ki dawo gida ki haihu, ki kwantar da hankalinki. Lokacin da ni da kaina zan buƙaci Alhaji ya yi masa magana ya baki takardar ki na nan zuwa, dan ko bayan raina ni ban yarda ki ci gaba da zama da Aliyu a matsayin mijinki ba." Intisar ta shiru ta kasa cewa komai, jikinta ya sanyi. Jin furucin Momi na ƙarshe, ta tabbatar da ta gaya ma Momi irin cin mutuncin da ya mata ɗazu, da ba za ta fara cewa ta koma gidansa ba. Sai ta samu kanta da kasa gaya Momi abin da ya mata. Ta miƙe a sanyaye ta yi ma Momi sai da safe, ta shiga bedroom ta kwanta. Duk da ta so ta yi kuka ko za ta ji sanyi, amma sai ta nemi kuka ta rasa. Washe gari da safe ƙarfe 8 ta gama shirinta, ta ɗauki handbag ɗinta tunda ba wani kaya za ta ɗauka ba. Momi ta bata 1000 kuɗin mota. Momi ta ce, "Ki je ki yi mai na sallama." Ta ce mata to, sannan ta fita. Momi ta yi mata Allah ya kiyaye, sai ta samu kanta da rashin son zuwa gun Inna dan kar ta hana ta tafiya. Kasa zuwa yi mata sallama ta yi ta fita daga gidan, kawai ta taka har babban titi, sannan ta tsayar da tricycle ta gaya masa inda za ta shiga. Suna isa ta fito ta miƙa masa kuɗinsa, ya bata canjin ta, sannan ta hanyar gate ta danna bell, mai gadi ya buɗe mata, ta shiga gidan a sanye, ta ƙarasa balcony ta murɗa ƙofar, ta ji shi a rufe. Ta kai minti kusan 10 a tsaye sannan ta rintsa idonta ta danna bell. Safina ce ta sauko buɗe ƙofar, kyanwarta da a cewarta ta ɗauko daga gidansu don ta ga mugun son mage na biye da ita a bayanta. Shi dai Aliyu ya rasa yadda zai yi da ita da magen, amma har ga Allah baya son mage. Ta juyawa tana ganin magen a bayanta sai wani tsalle ta sa kafa ta haure shi, ya koma sama da gudu. Aliyu ya yi tsaki mai da dubansa ga TV. Duk da tabbas ta san kowaye a bakin ƙofar, sai ta shiga cewa, "Kai kai Bala, sai yanzu ka ga damar zuwa. Kai da na ce maka tun ƙarfe 8, yanzu da babu kwata-kwata ya kake son na yi? Gashi baya cin komai sai abu sai dankali da safe." A fusace take maganar kamar gaske. Intisar ta ɗan koma baya ta buɗe ƙofar. Safina ta yi tiris a bakin ƙofar ta tsaya tana kallon cikin Intisar tana ɗan murmushi. Kallo ɗaya Intisar ta yi mata ta ɗauki kanta. Wasu shegun kayan bacci ne jikinta sai mayafin da ta yafa, kuma a haka take shirin fitowa gun direba don rashin sanin ciwon kai. Shi kuma da yake bai damu da ita ba, bai hana ta ba. Gefenta Intisar ta bi za ta wuce, ta bangaje ta tare da ta tare hanya ta ce, "In kina tuna ina kike tunanin za ki haka?" Ali da ke kwance kan kujera yana kallon su dan shi ma yayi mamakin ganin Intisar, ya ce, "Ki ƙyale ta, kila kayanta ta zo kwasa." Intisar ta kasa cewa komai don takaici. Hawaye cika idonta amma bata bari Safina ta gani ba.
Safina ta ce ayyo, sannan ta matsa daga bakin ƙofar. Da ƙyar Intisar ta shiga gidan ta hanyar stairs, zuciyarta na gaya mata ta kwashi kayan nata kawai kamar yadda ya ce ta zo ta koma. Safina ta bi ta da kallo tana murmushin mugunta don sarai ta san da zuwanta. Da sauri Ali ya miƙe yana kallon Safina ya ce, "Kin goge ruwan saman ne?" Safina ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "To ni na zubar?" Ya yi waje da ido ya hanyar stairs da sauri har yana bugewa yana kwala ma Intisar kira. Ta tsaya, ta tsaya. Gano abin da yake gudu Safina ta yi ta bishi da sauri gabanta na faɗuwa. Da mugunta a zuciyarta ta ce, kai abu biyu zai haɗe mata kenan. Da sauri kan ya haura sama ta ce, kai wasa nake maka, na goge. Ya juya na kallonta amma hankalinsa bai kwanta ba. Zai yi magana ya ji Intisar ta fasa wani razanannen ihu a sama. Ya haura sama da sauri yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safina ta doka uban tsalle ta shiga kiran uwarta, hannunta na rawa. Uwar ta ɗaga ta ce wa yau momi, mutumin nan ya iya aiki wallahi ta zo. Da sauri Intisar hajiyar ta ce, to magen fa ta gan shi? Safina ta ce ba dole ba, ai mutumin cewa yana jin ƙamshinta zai fito yana jiranta. Da na zo buɗe mata ƙofa kar ki ga yadda ya biyo ni da gudu, wato ya ji ƙamshinta. Na sa kafa na haure shi ya koma sama ya jira ta a can. Ai kuwa ko da gudu ya koma. Momi har wani rawa jikinta yake, kuma kin san me momi, abu biyu ya haɗe mata. Ali ya zubar da ruwa a sama yana jira a goge, na ƙi gogewa. Kin ga tana hawa sama santsin ruwan zai kwashe ta, sai kuma ta ga aljanar magen ma na jiranta. A ciki kam ke ma kin san sai labari. Ji ta yi Aliyu na kwala mata kira a buɗe Safina ta ce za mu yi waya anjima, gashi can yana kira na. Ta katse kiran zuciyarta fal murna ta haura sama cikin muryar tashin hankali da tsoro take cewa me ya faru honi, ruwan bai gogu ba ne? Ce uwa a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.